Amincin Allah su tabbata a gare ki a daidai wannan lokaci, da fatan kin waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ina fata kuma dukkanin ni'imomi, rahama da wadata daga gurin Ubangiji su zo kai tsaye zuwa ga mace kamila, sannan kuma mai sani da sanin ya kamata. Na kira ki ne kawai saboda in gaya miki wasu kalmomi guda uku wanda na saba faɗa miki. Amma sai dai a wannan karan idan kika yi duba kai tsaye zuwa cikin idaniyana, za ki fahimci cewa na kira ki ne don in faɗa miki su cikin farin ciki. Farin cikin da yake fita akan fuska na irin shi ne yake fita daga muryata. Kawai idan na tuna da yanayin fuskan wacce nake magana da ita a daidai wannan lokacin, nakan ji farin ciki da kalamai suna so su yi ƙaranci ga zuciyata. Abin da ya sa suke so su yi ƙaranci daga zuciyata shine bana tunanin akwai wata kalma wacce ta kasance daidai da kyawunki, sai dai kawai in yi abin da zan iya wurin kwatanta irin kyawun halitta da kuma zazzaƙan muryan da nake ji a cikin kunnuwana. Saboda haka kalma guda ɗaya da kowane saurayi ya saba faɗa ma abin da yake so ita ce kaɗai nake tunanin zan faɗa miki, amma fa ki sani tawa ta fita daban saboda ina faɗa miki ne cikin sanyin murya da farin ciki. Kalmar ita ce kina da kyau, ki huta cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma za ki yini cikin ƙoshin lafiya. Na bar ki lafiya.